يبتدي رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 24 ga watan 2, 2026. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 274. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, bayan ya gaya mana irin mutanen da suke bayar da dukiyarsu domin taimakon addinin Allah da taimakawa bayan Allah, kuma ya faɗi irin fuskoki na addinin Allah inda za a saka dukiyar, sannan kuma ya faɗi hanyoyi na taimakon al'umma inda za a saka dukiyar, sannan kuma ya faɗi lokuta da yanayi da za a bayar da dukiyar, sannan kuma ya faɗi kashi-kashi na masu karɓar dukiyar, wanda a cikinsu akwai wanda buƙatar su ta bayyana a fili, za a iya ganin su masu buƙata ne, ko ta hanyar ramar jikinsu, ko kuma ta raggan tufafinsu, ko kuma ta hanyar tsomewar jikinsu, ko dai alamar cewa suna cikin wani yanayi ko wani hali mai ban tausayi wanda suke buƙatar taimako na gaggawa da agaji. Sannan Allah ta'ala ya faɗi waɗanda su ko ba za a ga wata alama a zahiri ba dangane ga nuna buƙatarsu, za a gansu cikin tufafi masu kyau, za a gansu ɓulɓulɓul, amma kuma suna da buƙata mai tsanani. To irin waɗannan su ma Allah ta'ala ya ce a bayyana su, a nemo su domin a ba su taimako da tallafi wanda zai gina su ya kuma gina addinin Allah, ya gina bayin Allah. Sai Allah ta'ala ya rufe mana wannan kaso gaba ɗaya da wannan aya wacce ta tattaro gabaki ɗaya abin da Allah ta'ala yake so a yi da dukiya, da kuma yadda yake son a sarrafa ta, da kuma irin lada da kaɓaki da Allah ya tana dama waɗanda suke fidda dukiyarsu domin yin aikin kirki da yin aikin alheri. Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya cewa masu ciyar da dukiyarsu a kowane hali, ɗa'a ga Allah da neman yarda Allah, ba a fuskoki na haramun ko na makaruhi ko kuma na sha'awance-sha'awance ba, waɗannan Allah ta'ala ya musu tanadin lada mai girma a ranar da za su gamu da Allah, kuma babu fargaba ko razani a gare su cikin abin da ya wuce, sannan ba su da tsoro ko baƙin ciki cikin abin da wato zai zo a gaba, wanda wannan ke nufin tabbatar da lada mai yawa a gare su. Da haka Allah ta'ala ce allazina, waɗanda, yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyoyinsu. Sai Allah ya ce ciyarwa, kuma ya ce dukiya, kuma dukiya sai ya raba ta zuwa gare su. Suna ciyar da dukiyoyinsu.
Allah ta'ala ya jingina dukiyar zuwa gare su, kuma ya faɗa aikin da suke da dukiyar shine ciyarwa. To Allah ta'ala ya jingina dukiyar zuwa gare su domin ya ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa dukiyar ta Allah ce ya ba su, amma sai Allah ta'ala ce dukiyoyinsu, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, Allah ya raba dukiyar zuwa gare su. Allah bai faɗi a wace fuska za a ciyar ba, amma sai ya faɗi wato lokutan ciyarwar. Ya ce billaili, suna yin wannan ciyarwa in ta kama da daddare, idan taimakon da ake buƙata ko agajin da ake buƙata ko yanayin ba da dukiya yana buƙatar sai da daddare, to ba za su ce sai gari ya waye ba, za su bayar da daddaren. Wannan hari da kuma rana, idan wannan ba da dukiyar ya kama a yi da rana, ko da rana aka fi buƙatar dukiyar, to za su bayar da wannan dukiyar da rana ƙararar, ido na ganin ido. Sannan Allah ta'ala ce sirran, suna ba da wannan dukiya tasu a ɓoye ba tare da kowa ya gani ba face mai karɓa da mai bayarwa da abin da za a bayar. Babu wani ido da ya gani. Shi kan mai bayarwa ai zai ga wanda ya bashi, shi ma kuma zai ga wanda ya karɓa. To su biyun, shi bai ce an bashi ba, shi ko bai ce ya bayar ba, kaga sirri ya tabbata. To amma in na uku ya gani, to shi zai ba da labari cewa a gabana ko a kan idona ko ina gani wane ya miƙa wa wane kaza kuma ya karɓa. To kaga ya zama labari. To abin da aka ɓoye shi kuwa ba wanda zai samu labarinsa sai ko wanda ya bayar ko kuma wanda ya karɓa. Idan wanda ya karɓa ya shiru, wanda ya bayar ya shiru, to ba za a ji labarin wannan abin ba. Wa alaniyatan, kuma suna yi a fili, suna yi a fili ƙarara yadda wani zai iya gani. Ma'ana bayan mai karɓa da mai bayarwa akwai kuma wasu da aka yi a gabansu wanda su ma sun gani. To sai Allah ta'ala ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladansu ya tabbata a wajen Allah mahaliccinsu. Wato Allah bai faɗi yawan ladan ba, sai kuma ya faɗi cewa ladan yana gurinsa. To tunda aka jingina ladan zuwa ga Allah, rabbihim, kaga kenan rububiya ta shigo. Ar-rabb huwal malikul khaliqul mudabbir. Ar-rabb shine wanda ya halitta, Rabbu shine wanda ya mallaki halitta, Rabbu wanda shine yake gudanar da halitta. To sai Allah ta'ala ya ce sakamakon su yana gurin Allah. Bai faɗi yawansa ba, amma jingina ga Allah ya Allah ya nuna ladan ashe mai girma ne. To sai Allah ta'ala ya faɗi wani abu da kowa yake so, shine ba kowa yana son ya rabu da tsoro, ya rabu da baƙin ciki. Amma kamar yadda na faɗa mana, ba za ka taɓa rayuwa a duniya babu tsoro babu baƙin ciki ba. A duniya kam komai arzikinka, komai kuɗinka, komai malantarka, komai securitinka, shi kansa security shi ma akwai abin da yake tsoro ai. Saboda haka tsoro ba zai taɓa yiwa a ce an rayu a duniya babu tsoro ba. In kuɗi gare ka akwai tsoron za su ƙare. Idan wato a mulki gare ka akwai tsoron zai ƙare. Idan aiki kake akwai tsoron ko ka ƙare ko ya ƙare. Tsoro biyun nan dai ba za a fita da gare shi ba. Duk abin da kake da shi a duniya, ko kai ka ƙare ko abin ka ya ƙare, dole sai an yi ɗayan biyu. Wannan tsoron, in sama ka hau, jirgin sama ka hau, akwai tsoron za a sauka ko ba za a sauka ba. Idan a jirgin ƙasa ne ko a mota ake tafiya, an kwanta bacci za a tashi ko ba za a tashi ba. Za a kamu da lafiya, za a samu rashin lafiya ko ba za a samu ba. Za a kai gobe ko ba za a kai ba. Wannan tsoron kowa yana da shi. To da ba wanda Allah ya ba tabbas cewa ba zai bar duniya ba, ko ba wanda Allah ya gaya wa ranar da zai bar duniya, ko kuma yanayin da zai bar duniyar. A kowane yanayi an mutu, ana zaune lafiya an mutu, ana yaƙi an mutu, an kwanta ba a tashi ba, an tashi ba a kwanta ba, an shiga ba a fito ba, an fito ba a shiga ba, ana magana ba a ƙare ba, kuma an ƙare ba a ci gaba ba. A kowane yanayi mutuwa tana iya zuwa a kowane guri, kuma tana iya shiga ko ina. Ba wani security da zai tare mutuwa, babu wata katanga ko wani garu ko wani tsari da mala'ika mutuwa zai zo a ce ba zai iya shiga ba saboda ya tarar da security ya bari sai gobe. Babu wannan. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. To sai Allah ya gaya mana abin da kowa yake sha'awa, shine la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ta'ala ce babu tsoro a gare su, tsoron abin da ka bari a baya babu wannan tsoron.
Wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba game da abin da zai zo a gaba. Wato aljanna kenan. A aljanna ne za a samu la khawfun alaihim wala hum yahzanun, saboda aljanna kai ba za ka kare ba, ita ma ba za ta kare ba. To shine daɗin. Za a ce ka dawwama a aljanna, ita ma aljanna ta dawwama. Kai dawwamamme, daɗin da kake ji dawwamamme. So ba za ka zo gobe a ce an ɗauke wuta ko an ɗauke ruwa, ko kana buƙatar zuma a ce sai an yi oda, ko kana buƙatar madara a ce ta yanke aljanna sai an kawo, ko kana buƙatar ruwa a ce ya yanke, ko kana buƙatar wani abu don jin daɗi a ce wannan abun babu shi yanzu, ko ya ƙare, ko sai an kawo, ko sai an yi oda, ko ya yi ƙaranci, ko ba zai samu yanzu ba. Babu wannan baƙin cikin a lahira, babu wannan baƙin cikin a cikin aljanna. Ko kuma a ce wato ainihin a ce maka to ka zauna aljannan nan zuwa shekara biliyan malala gashin tinkiya. To ka san ko haka aka faɗa wata ran zai ƙare. Bisa Allah ya ce za a zauna dindindin, ba za a fita ba, kai ba za ka ƙare ba, ita ma ba za ta ƙare ba. To wannan aya an yi maganganu dangane ga abin da wannan aya ta ƙunsa, musamman a waɗannan wato jerin gwano na bayanai da Allah ta'ala ya yi billaili wan nahari sirran wa alaniyatan. Malam Ibnu Qayyim yana cewa wato halin ba da dukiya kashi huɗu ne. Akwai bayarwa da daddare a ɓoye, akwai bayarwa da daddare a bayyane, akwai bayarwa da rana a ɓoye, akwai bayarwa da rana a bayyane. Don Allah ta'ala ce dare ba yana nufin duk abin da aka bayar a dare ɓoyayye ba ne. Allah ta'ala ya ce rana ba yana nufin duk abin da aka bayar a rana ya zama bayyananne ba ne. Akwai wanda zai bayar da abu da rana amma ba wanda ya gani. Akwai wanda zai bayar da daddare ba wanda ya gani. Akwai kuma abin da daddare ne amma duk 'yan social media akan idon su aka yi. Kaga sun gani, sun ɗauka, sun yaɗa. Akwai abin da aka yi kuma da rana, shi ma wato zai zama a bayyane ko a ɓoye. Da haka Malam Ibnu Qayyim yake cewa akwai hali huɗu: bayarwa da daddare a bayyane, da bayarwa da daddare a ɓoye, da bayarwa da rana a bayyane, da bayarwa da rana a ɓoye. Saboda haka a dare ana iya bayyanawa ko a ɓoye, haka da rana ma ana iya bayyanawa ko a ɓoye. Duk da dai an ce dare, to an fi ganin kamar ya fi nuna ɓoyewa. In an ce rana, kamar an fi ganin ya nuna bayyanawa. Amma za a iya samun bayyanawa da daddare da ɓoyewa da rana, da kuma bayyanawa da rana da kuma ɓoyewa da daddare. Duk ana iya samun wannan halin guda huɗu. Yace kuma abin da yasa Allah ta'ala ya ce dare, ya ce rana, kuma ya ce a bayyane, kuma ya ce a ɓoye, akwai abin da da daddaren ake buƙatarsa. Yanzu yanzu ake buƙatar taimakon na dare ne. So in aka ce sai gari ya waye, to ba a ba da shi a lokacin da ya cancanta ba. Haka kuma akwai abin da da rana ake buƙatarsa. Idan aka ce sai dare ya yi za a bayar, to watakila buƙatar ta wuce. Saboda haka bayar da abin a lokacin da ake buƙata shi ake son a nuna mana. Da haka ya ce an samu umumi guda uku: umumul amwal, da umumul auqat, da kuma umumul azman. An faɗi wato ana son ai wannan abin zama kowace dukiya. Yasa Allah ya ce amwalahum, bai faɗi dangogi ko nau'o'in dukiyar ba. Duk wani nau'i na dukiya ya shiga cikin yunfiquna amwalahum. Yunfiquna amwalahum, suna ba da dukiyarsu. Dukiyar nan ta iya zama wato ainihin kuɗi ne tsabar su kamar zinare da azurfa. Za ta iya zama kamar dabbobi ne, shanu, raƙuma, awaki, tumaki. Zai iya zama wato ainihin kayan noma ne kamar hatsi da makamantansu. Zai iya zama fili ne, zai iya zama gida ne, zai iya zama wato sutura ce, zai iya zama ilimi ne, zai iya zama taimako ka bayar a gina ilimi, tayawa taimako ka bayar a santa koyar da sana'o'i. Shi yasa Allah bai faɗi fuskar da za a ciyar ɗin ba, ya bar shi a buɗe. Duk wani abin kirki da zai gina addinin Allah ko ya gina bayan Allah zai iya shiga nan. Tayewa gurin ma hanya ake buƙata don a samu sauƙin zirga-zirga na shiga da fitowa. Manoma suna noma amma ba hanyar da za su fito da kayan su zo su siyar cikin sauƙi, sai aka yi musu hanya. Kaga wannan hanyar ta zama an saka dukiya a ciki, an musu abin kirki. Tayewa wani gurin ka je ka tarar matsalar su ruwa ne, ba su da wata matsala a gurin sai ruwa. Da za su samu rijiyoyi ko su samu burtsatse ko a ja ruwa a kai musu, to su an gama raya su. To kaga a nan ma sai a saka dukiya. Tayewa wani gurin ka je ka tarar matsalar su kawai ba su da asibiti. Ba masallaci za ka yi musu ba, suna da masallatai. In ka ƙara masallaci, ka ƙara musu yawan abubuwan da za a je a yi ta rigima, waye liman, waye na'ibi, waye na wasu, waye yan kwamiti.
Amma in suka buƙaci cewa a yi musu asibiti, ta yawa asibitin suka fi buƙata fiye da masallacin. Wasu sun fi buƙatar cibiyar koyar da sana'a, suna da masallatansu, ba ƙara yawansu za a yi ba, sai a yi musu cibiyar da za su koyi sana'a, su ci su ƙoshi, su zo su cika masallacin. Akwai lokacin da masallaci ake buƙata a gina, akwai lokacin da masallata ake so a gina, masu yin sallah ake so a gina. Ta yawa ka je ka tara waɗannan buƙatar su ma makabarta ce ba su da ita. In mutum ya rasu, sai a yi ta neman inda za a aje gawarsa, sai ka zo ka sai fili ka ba su kai makabarta. Ta yiwa waɗannan mutanen suna buƙatar wato a wani abu ne da zai raya su, kamar cibiyar koyar da sana'a ko ɗakin karatu. Ta yawa ma ka je ka tara 'ya'yansu ne ba sa samun damar fita karatu, sai kawai ka ce to a zaɓo masu ƙoƙari mutum 10, zan biya musu su tafi university su je su karatu, wani fannin kiwo, wani fannin noma, wani fannin lafiya, wani fannin kaza, domin kuma ƙauyen ku ku samu irin waɗannan mutanen da zo su raya muku yankin ku. Da wannan suke buƙata. Ta iya yiwa wato wani shajja'a su za a kan wani aikin kirki ko wani abu da za a yi musu. Duk wannan nan inda za a saka dukiya ta amfani jama'a, a saka dukiya ta amfani addini, wannan guraren su ne Allah ya ba su a buɗe. Kawai ya ce yunfiquna amwalahum, bai ce a fuska kaza da fuska kaza da fuska kaza ba. Saboda haka duk wata fuska ta kirki, duk wata fuska mai amfani wacce za ta raya addinin Allah ko ta raya bayan Allah, to ana son ta a nan. Shi yasa ma wasu masu tafsiri sun kawo cewa ana nufin wato a yi gona, mutum ya je ya yi gona. Idan ya je ya gina gona ko lambu, yadda mutane ko da wani lokaci za su iya zuwa su tsinki 'ya'yan itace, to wannan ma yana cin wanda ya infaki lailan wa nahara, yayi dare da rana, sirran wa alaniyata. Wasu ka ce ma a sai dokuna ne waɗanda za a kiwata su domin a dinga amfani da su ana fita jihadin ɗaukaka addinin Allah da kare shi. Suka ce wanda ya haka shi ma ya shiga cikin yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniyata. Kuma an ce Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin waɗanda suka yi aiki da wannan aya. Yana da dinare dirhami guda huɗu. Da aya ta sauka allazina yunfiquna amwalahum bil laili, sai ya ɗauki guda ɗaya baya da daddare. Wannan hari sai ya ɗauki ɗaya ba da rana. Sirran sai ya ba wani a ɓoye, alaniyatan sai ya ba wani a fili. Ma'ana ya ɗabbaka wannan aya kenan. Shi ma yana cikin misalin da aka kawo na sababin sauka wannan aya. Wasu kuma suna jingina ta ga Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Ali, Allah ƙara musu yarda, cewa lokacin da wannan aya ta sauka lil fuqara allazina usru fi sabilillah, sai Abdurrahman bin Auf ya aika da wasu kuɗi maƙudai zuwa ga Ahlus sufa cewa su je su yi buƙatunsu. Shi kuma Sayyidina Ali sai ya aika musu da wasaƙi na dabino, wato kamar kwano 60 kenan, ya ce su je shi su yi buƙatar su da shi. Shine wannan aya ta sauka. To kaga an faɗi dalilai kenan wajen guda huɗu ko biyar a waɗanda suke jingina wannan aya. Dukkansu misalai ne wato za su iya shiga cikin wannan aya ta allazina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke bayar da dukiyarsu, suke ciyar da dukiyarsu, bil laili wan nahar, ko da daddare ne ko da rana ne, ko a bayyane ne ko a ɓoye, to suna da ladan su tabbatacce a gurin Allah mahaliccinsu. Ladan da aka ce ko yana gurin Allah, an san lada ne mai yawa. Shi yasa waɗannan suna nuna mana irin amfanin da sadaka da kyauta da alheri da fidda dukiya a aikin kirki yake amfanan jama'a, ya amfani mai shi, ya amfani wanda aka ba, ya amfani al'ummar. Kusan ayyuka da jama'a suke wa kansu ta hanyoyi guda huɗu ko biyar yana cin abin da yake raya al'umma. Na farko shine a fitar da haƙƙin Allah, zakka. Yin zakka, da kowa zai yi zakka yadda Allah ya ce, kuma a fitar da ita yadda Allah ya ce, a bawa wanda Allah ya ce, to zakka za ta rage talauci, za ta rage damuwa. Kuma zakkan nan dama ana yin ta ne a cikin abubuwa guda 10. Zakka tana shiga tsabar kuɗi, su ne zinare da azurfa, da abin da ya kama da suna nerori da daloli da dukkan kuɗin da aka yi na duniya, da kowace ƙasa da nau'in kuɗinta. Waɗannan kuɗaɗe ga baki ɗayansu ana auna su ne da zinare da azurfa. So da aka a fitar da wannan haƙƙin na Allah, kowanne akwai abin da ake fitarwa. Idan dukiya ce, za a fitar da 1 bisa 40. In tumaki ne, a fitar da 1 bisa 40. Idan shanu ne, a fitar da 1 bisa 30. Idan raƙuma ne, daga 5 za a fitar akuya, in sun kai 10 akuya biyu, in sun kai 15 akuya uku, in sun kai 20 akuya huɗu, in sun kai 25 a ba da ɗaya. Ko na faɗi yadda za in hatsi ne aka yi noman rani, za a fitar da 1 bisa 20. Idan kuma noman damuna ne, za a fitar da 1 bisa 10.
Duk an faɗi yadda za a yi da kayan kasuwanci da ma'adinai da ake haƙowa, rikazi, ga yadda za a fitar da shi. Idan kuma wato mutum ya samu zuma, ita ma mai yawa, zai fitar da 1 bisa 10, da sauran abubuwa ga sunan da malamai suka yi ta bayani da bambancin mazhabobinsu akan abubuwan da ake wa zakka. Ma'ana dai da za a yi zakka, tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, a karɓa daga masu wadata a kaiwa waɗanda ba su da wato ba su da wadata, masu buƙata. Wannan zai kauda matsaloli da yawa, zai rage rikici da yawa, zai gyara halaye, zai inganta aure, zai inganta tarbiyya, zai inganta zaman lafiya, zai inganta ilimi, in ana ba da zakka wa mutanen da suka cancanta kuma ana bayar da yadda ya cancanta. Sannan ɓangare na biyu shine waƙafi, auqaf. Yin waƙafi ɗin nan daga dukiyarka ne cikin aikin halal da mutum zai yi waƙafi. Waƙafin nan yana taimakawa ƙwarai, musamman waƙafi akan ilimi. Ka ce ka ware dukiyarka, irin abin da Dangote ya kwanan na Allah saka da alheri, wanda ya ware biliyoyin kuɗi a cikin kuɗinsa, ya ɗauki takarda ya sa mahaifiyarsa ta sa hannu, ‘ya'yansa suka sa hannu, shi ya sha hannu, ko ya mutu ga percentage ɗin da za a ɗauka a je a raya ilimi. Wannan maƙudan kuɗi ne fa, ba kuɗan ba ne, biliyoyi ne fa. Ya ɗiba a cikin dukiyarsa ya ce ko ya rasu yau, babarsa ta sa hannu, ‘ya'yansa sun sa hannu, shi ya sa hannu, a ɗauki wannan dukiya a raya ilimi da ita. To kaga in aka ce irin wannan yana faruwa, aka ce wani ma yayi irinsa, wani ma yayi irinsa, aka samu da yawa, kuma aka danka a hannun mutane masu amana da za su aiwatar da abin yadda ya cancanta. To wannan ba ƙaramin alheri zai jawo wa ƙasa ba ta ɓangaren rayuwar ilimi da samun cibiyoyin koyar da sana'o'i da makarantu da ɗaukar nauyin ɗalibai su karatu a gida kuma su karatu a waje. Da wannan dukiya kuma fa juya ta ake yi, ba ƙarewa za ta ana, ba kashe ta kawai za a yi ba, ana juya ta. Ita dukiyar da aka ware a cikin dukiyarsa, idan kasuwancin ya ci gaba, to wannan dukiyar kaso ne na ilimi. Duk ribar da aka samu a cikin wannan dukiyar za a sarrafa shi ne a ga cewa university za a gyara, sabuwa za a buɗe, ɗaukar nauyin ɗalibai za su fita waje su koyo ilimi, ko a cikin gida za su yi, ko cibiyoyin sana'o'i za a gina, ko kuma wasu makarantu ne wato suke buƙatan wani department ko wani ƙarin ɗakin karatu ko ɗakin bincike, a je a gina musu a cikin wannan kuɗi. Wannan ba ƙaramin wato bajinta ba ne, ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Da ranka da lafiyarka kana cikin neman kuɗi, ka ware biliyoyi ka ce ka bayar don a je a raya ilimi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To ilimi, akwai kuma ilimi wannan na zamani wanda ake sana'a da shi, ake karatu da shi, ake tafi da gwamnati, ake tafi da al'umma da shi. Akwai kuma ilimi na tsagwaron addini wanda shi ma ana masa waƙafi. Mutum ya waƙafi ya ce, to ni yanzu na yi waƙafi, ina son a samar da alaramomi 100,000 a shekara 2. Da aka yi cibiyoyi guda 36 a kowace jiha, ko a yi cibiyoyi guda 10 a jiha 10. Duk ɗalibin da ya shiga wannan cibiya zai samar da ƙwararru, an ba su kuɗi, an ba su abinci, an ba su kayan aiki. Ka zo ka zauna a dinga biyan ka allowance, kana yin hadda zuwa tsawon shekara kaza, kuma ana baka allowance na abin da za ka kashe da abincin da za ka ci da inda za ka kwanta da ƙur'anin da za ka karanta da sauran abubuwa da su taimaka maka wajen samun karatun da sauri. In ka gama haddarka, shikenan, daga nan ka je, dama ka yi secondary school watakila, ka gama, sai a ce to ka je kuma ka karanta fannin tuka jirgin sama, kana tilawa kana tuka jirgin sama, ko ka je ka zama likita, ko ka zama injiniya, ko ka zama lauya, ko ka zama ka karanta agriculture ko wani bangarori da ake bukatan mutane su kware a ciki. Sun fara da Ƙur'ani kuma sun ƙare da ilimin zamani, domin shi Ƙur'ani in aka fara yin foundation da shi, to babu wani ilimi a duniya kuma da zai gagara. To kaga wannan shine fannin ilimi. Ko wani ya zo ya ce ya yi waƙafi akan kutubu sitta, yana son lalle a raya karatun kutubu sitta tsakanin jama'a, da waɗanda za su iya karantar da kutubu sitta a majalisosi su zo a yi musu interview. Idan sun ƙware, to su ɗauki ɗalibai, ko a ɗauki ɗalibai 100 da malamai uku. Malaman nan ɗaya yana karantarwa, ɗaya yana muraja, ɗaya yana gyara. So ake waɗannan yara a tsawon shekara 5 zuwa 6 su gama da waɗannan tafai, su iya su, su haddace su ma su je su buɗe cibiyoyi domin wannan aiki. Ko kuma a ce a shiga ƙauyuka, kamar yadda aka ce wani malami shi kawai sai koma ƙauye, ya ga birni ana ta rigima, ana daru, ana rigima, wancan ya ce, wancan ya warware, wancan ya faɗa, wancan ya yi raddi, wancan ya raddi ala radd war raddi ala radd war raddi ala raddi raddi ala radd, ana ta raddi. Shi sai ya tattara koma katsansa ya koma ƙauye, ya je ya ce, jama'a, ku zan koya muku Fatiha kawai. Ya koma malam mai karantar da Fatiha.
Yana ta koya mutane Fatiha, da yara da maza da mata da tsofaffi, har ya ƙara rayuwarsa haka. Da Allah ya ɗauki ransa, sai aka yi mafarki aka gan shi. Sai aka ce, "Mai Allah ya maka?" Ya ce, "Allah ya sa na aljanna saboda na koya wa mutane Fatiha." Ha gani? Ya ce kawai shi kenan. To wani zai iya ɗaukar nauyi ya ce, to a tafi ƙauyuka, jahilcin nan, ƙwace-ƙwacen wayan nan da faɗan nan da ta'addancin nan da zubar da jini, duk fa jahilci ne da talauci. Mafi yawansu jahilci ne da talauci. So da aka a shiga ƙauyuka, a je a wayar da kan mutane, a ilmantar da su, a raba musu taki, a raba musu kayan noma da kayan kiwo na zamani, a koya musu rayuwa, a koya musu addini. Wanda ya ɗauki wannan ya ce ya ɗauki nauyin mutum 1000, a musu training, a tura su ƙauyuka, a ba su kayan aiki, su je su ilmantar da mutane, su wayar musu da kai, su nuna musu illar zubar da jini da ta'addanci don a zauna lafiya. Wani ya wannan yayi babban jihadi. Wani zai cibiya ta koyan sana'a, wani cibiya ta koyan ilimi, wani cibiya ta koyan fiqihu, wani cibiyoyi ga su nan daban-daban za a iya yin su da waƙafi. Wani ma ya cibiya kawai ta a wato bankin abinci kawai, a ce shikenan ga hotel na an yi guda 10 a cikin garin Gombe, duk mai jin yunwa kawai ya je, ga rasin nan, ga kati nan, ya bayar a cika cikinsa ya tafi. Food bank ko? Yawwa. Wani zai yi wannan food bank kawai ya ce shikenan shi kullum zai iya ci da mutum 5,000. Saboda haka ai cibiyoyi guda guda biyar, kowanne za a ci da mutum 1000, ko ai 10, kowanne za a ci da mutum 500, amma kowa da katinsa. Wani sai mai kati ne zai ci abincin. Da haka ka je cibiyar da ake karɓar kati, a tabbatar kai mai buƙata ne, a baka kati don a rage maka nauyi. Wataƙila abin da kake cin in ka tara kuma sai kai karatu da shi. Kawai da ka je za ka miƙa, sai a sa a card reader, da ya yi reading kawai sai a zare, sai a cika maka kwano, sai ka ci abinci ka tafi. Shikenan, an samu rahoton kaci kuma an samu wato an baka ka ƙoshi. In an zo aunawa za a san suwa suka ci abinci a wannan satin suwa. A ƙasashe da yawa suna wannan. Wani ya cibiyar kaza, cibiyar kaza, duk wani ana yi da waƙafi. Wani kuma kyauta kawai zai dinga yi, kawai ya kalli mutum ya ce, "Kai kawai zo ka karɓi kaza," kawai kyauta, ita ma hadiya tana cewa. Wani sadaka zai, sadaka an fi yinta ga wanda ake tausayi, ita kuma kyauta an fi yinta ga wanda ake girmamawa. Wani kuma ainihin abin da zai shine zai wasiya ne, in na rasu a dukiyata a ɗauki 1/3 ko 1/10 ko 1/5 a raba wa suwa ne, ko a ɗauki marayu, ko a ɗauki zawarawa marasa aure, ko a ɗauki samari marasa aikin yi, ko cibiyoyi, a kafa cibiyoyin warkar da masu shan ƙwaya da ba su shawarwari akan su daina shan ƙwaya, su daina ta'addanci, su daina zubar da jini, su daina ƙwacen waya, su daina zaman banza. Wani waɗannan cibiyoyin zai kafa ya kuma ya samu lada. To da ga hanyoyi nan da yawa na sun fi 1000 fa hanyoyin kashe kuɗi. In baka sai da za ka kashe kuɗi ba, ka zo mu gaya maka wanda za ka samu lada, ka samu yaban jama'a a duniya, kuma ka samu yabo a gurin Allah. Akwai littafi da aka kai a Rawa'iul Awqaf, wato amfanin waƙafi da irin alherin da waƙafi da fuskokin waƙafin. Wani da ya tashi waƙafi ma shi akan namaye aka ce ma wannan garin su matsalar su ba sa cin nama, sai musu waƙafi akan a dinga yanka musu nama suna. Wasu aka ce ba sa shan zuma, wani ya waƙafi akan wannan. Wani aka ce ba su iya karatun fiƙihu ba, ya zo ya ce to duk wanda zai iya karantar da fiƙihu daga risala zuwa kaza ya zo a biya shi ya je koyar da mutane, a sa masa albashi. Sai ga makarantun zaure malam sun dawo cikin hayyacinsu. Wani makarantun Qur'ani, wani makarantun ilimi, wani wa'azi kawai zai ce a je a yi, wani karantarwa, wani ya ce mutane ba su iya lissafi ba kuma ana faɗuwa, a samar da cibiyoyin koyar da turanci da lissafi kyauta, ka je ka koya. Wani na kimiyya ne, wani na AI, wasu ga sunan fannoni daban-daban. So da haka shi yasa sadaka take da muhimmanci, kuma ita ce a cikin wannan wasiya da sadaka da kyauta da waƙafi da hubusi duk suna ciki, da fidda zakka. Duk waɗannan hanyoyi ne da za a ba da kuɗi domin raya al'umma da kuma taimaka musu su zama sun gina kansu. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya zaburar da mu cewa mu yi gaggawa wajen bayar da sadaka. Yake cewa sadaka tana yin tasiri akan zuciyar mutum wajen gyaran zuciyar mutum. Ya ce in kana son zuciyarka ta yi laushi, kana son buƙatar ka ta biya a gurin Allah, to ka ciyar da miskini, ka kuma tausaya wa maraya. Sannan sadaka tana maganin ciwo a jikin mutum. Annabi alaihi salatu wassalam kai a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya ce ku warkar da ciwukanku da sadaka. Ku warkar da ciwukanku da sadaka. Anan an kawo Abdullahi bin Mubarak, wani ya zo ya tambaye shi ya ce wani kurji ya fito min, na yi na yi ya warke, ya ki warkewa, sai an ya kame da na dan buge sai ya sake fashewa ya ta yin ruwa. Na rasa da na je wajen magunguna iri-iri daban-daban, har yanzu kurjin nan ya ki warkewa. Sai ce in baka shawara? Sai ce ba ni. Ya ce kana da hali Ya ce to ka tafi wani ƙauye da suke wahalar ruwa, ka je kai musu rijiya. In an samu ruwa, kaga jama'a suna ta ɗiban ruwa, ana wanka, ana wanki, ana sha, ana noma, ana kiwo, sai ka ce, ya Allah, yadda na fitar musu da ruwa a nan, ni kuma ka kafan min da wannan. Yace ka gani, Allah yana son tawassali da aikin kirki. So da aka yi tafi ya je ƙauyen da ake wahalar ruwa, ya haƙa musu rijiya, suka samu ruwa, ana ta murna, ana ta addu'a. Ya ce to ya Allah, ni ga wani ruwa ya fito mu ana, ni so nake ya kafe. Allah, wancan ruwan da na saman musu, Allah ka kafan min da nawa. Nan da nan sai Allah ya karɓa addu'arsa, sai ga ciwon ya warke. To kun ga wannan ya yi daidai da wannan hadisi cewa ku warkar da ciwukanku ta hanyar sadaka. Wani ciwon fa an je asibitin, an yi magungunan, an tafi Indiyan, an tafi Misiran, an tafi duk wani ƙwararren likita, Jamus ɗin ne, Saudi, Jaman ne, duk an je, har yanzu ba a warke ba. An nemi masu addu'a ɗin, masu ruƙa ɗin, duk sun zo sun yi, ba a warke ba. To sai a jarraba sadaka. Kawai waɗannan kuɗin da ake ta wahalar zuwa asibitoci da su, kawai kai layi ka dinga ci da jama'a kawai. Ce ya Allah, yadda nake ci da su, nake faranta musu, nake kyautata musu, nake yaye musu damuwa, Allah ni ma ka yaye min damuwan ciwon nan. Kaga abin mamaki da Allah zai maka. Wannan yana cikin abin da ake gani. Sannan kuma ita kanta sadaka wato tana cikin abin da ke kawo nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma ɗauke bala'o'i. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in ku ga rana ta yi kusufi, in kun ga rana ta yi kusufi, to ku ta kiran Allah, ku ta yin kabbara, ku ta yin sallah, kuma ku yi sadaka. Kaga a ce abin da yake ɗauke bala'i na canjin yanayi akwai sadaka a ciki. Hakanan kuma akwai wato a cikin yin sadaka akwai samun hutu a cikin zuciya, domin duk sanda kaga wanda ya ba yana farin ciki, yana wanda ka ba yana farin ciki, yana jin daɗi, sai kai ma ka ji daɗi a ranka, ka ƙara farin ciki. Sannan sadaka tana tsarkake dukiya, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ce, ya ku taron 'yan kasuwa, wannan kasuwancin naku ana samun lagawa a ciki, ana samun 'yan rantsuwar ƙarya da ɗan cuwa-cuwa a ciki. Da aka ya ce ku cuɗanya haka da yin sadaka, ma'ana ku yawaita sadaka, sai Allah ya dinga kankare muku 'yan kurakuran da ake samu na wajen abubuwan da ake aiwatarwa a cikin kasuwanci. Sannan kuma sadaka tana nuna haƙiƙanin mutum ya kai ga matsayin muƙamin nagarta. Yace lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu abin da ake kira nagarta ba, ba za ku kai wannan matsayin ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Wani sahabi ya rugo da gudu ya ce, ya Rasulallah, ga wata gona nan katuwa tana kallon masallacinka, a cikin dukiyata ba abin da nake so kamar wannan gona, amma na zo in shaida maka na ba da ita fi sabilillahi, ya Rasulallah, ka ba da ita ga wanda kaga ya cancanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiya mai albarka, ina ga ka raba wa danginka da ƴan uwan. Kun ga wannan sun fahimci menene rayuwa. Haka nan kuma idan mutum yana sadaka, kullum mala'ika yana masa addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan Talafan.
khalafa talafan.
Kullum mala'iku biyu suna sauka bayan asuba. Ɗaya yana addu'a, ya Allah, duk mai ciyarwa, Allah, duk mai kyauta, duk mai alheri, duk mai fidda zakka, duk mai kyautata jama'a, duk mai jin kan marayu da talakawa da zawarawa da matasa da masu neman sana'a, Allah, duk masu ciyarwa, Allah ka mayan masa da dukiyar da ya ciyar. Sai kuma ɗaya mala'ika ya ce, ya Allah, duk wanda ya riƙe dukiyarsa, ga masu buƙata, ga jama'a suna cikin wahala, Allah ya bashi arzikin da ya fi ƙarfin ya ci, ya sha, ya sutura, ya magani, amma bai yan wa kowa ba, bai ba wa kowa ba, bai sadaka ba, bai waƙafi ba, bai hubusi ba, bai zakka ba, bai fitar da haƙƙin Allah ba, ya Allah, ka lalata wannan dukiyar, ka wata musifa ta faɗa dukiyar ta lalace. Kullum waɗannan mala'ikun sai sun yi wannan addu'ar, kullum sai sun sauka sun yi wannan addu'a. Shi sa muke ganin canje-canje a can da can da can da can da can. Sannan sadaka wato ana so ka yi ta kana farin ciki, kana jin daɗi. Annabi alaihi salatu wassalam an yanka rago a gidansa, Nana Aisha ta fara rabo, ta dinga raba makota, a yanki can a tura, a yanki can a tura. Kafin yamma ragon nan saura karfata ɗaya ta rage. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina ragon da aka yanka? Nana Aisha ta ce an yanka an rabar. Me ya ta ce saura karfata. An cinya ɗaya ko ta gaba ko ta baya, ita ta rage kawai. Duk gidan nan cinya ɗaya rage musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ki ce ragonmu yana nan banda cinya. Wanda ya fita wajen Shine namu, wannan da zamu ci shine ya rage.
shine namu.
Saboda wancan na wajen Wanda ka ga mu akasin haka muke kallo. Yanzu wani ya yanka matarsa aka yanka rago ta raba makota ta ban cinya, an ba sa ya ci ba, a gidanta za ta yi sallah. A gidansu za ta yi sallah. Ya zanzu ke da Allah mu siyo ragon duk ki ba makota, ki ban mana cinya, ni me zan ci, ke me za ki ci, yara me za su ci, makota me za su ci, ki ban mana cinya. Ya dinga bala'i kenan, ba sa aka ci ba, a gidansu za ta yi sallah. Amma Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce Allahu akbar, rago na nan cikakke ba cinya ɗaya. Wanda muka ba jama'a din to shine namun cikakke, wannan cinya da za mu ci a gida shine kadai muka rasa a cikin ragon. Allah, kaga wani fiqihu da Annabi koya mana alaihi salatu wasalam cewa abin da kake ba mutane suke ci ɗin nan, wanda kake musu ɗinkin nan da tufafin da kake ba su da alherin da kake musu, shi ne naka a lahira. Wannan da ka ci ka sha a jikinka shine ya ka lalata shi. Saboda haka kun ga wannan shi ma yana cikin abin da wato sadaka take nunawa. Haka nan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mana ita sadaka burhanun wa sadaqatu burhanun, wata garkuwa ce. Idan bala'i ya taso, maita ta taso, makirci ya taso, abin nan wato makaru ya taso, hasada ta taso, keta ta taso, mugunta ta taso, sadakar ka kawai sai ta tare maka waɗannan bala'o'in. Kana sadaka to duk wani mugu da zai cuce ka Allah ba zai bashi nasara ba. Saboda bakin talakawa da suke cewa Allah saka da alheri, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya dawo maka da abin da ka bayar. Wannan addu'o'in da kake ji mutane suna yi fa ba abun wasa ba ne. Ka riƙe su da kyau. Akwai wanda in ya gaya wa Allah yayi abu baya fasawa. Nan take zai, ko baka san shi ba. Shi ko abin ba ilimi ba ne, ba yawan karatu ba ne, ba girma ba ne, ba shahara bace. Wani yana nan a ɓoye amma na Allah ne. Akun ta nawo da kissar Uwaisul Qarni ko? Uwaisul Qarni ba wanda ya taba ganin sa a cikin sahabbai, bai taba zuwa ya ga Annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam taba zuwa ya ga inda yake ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya zo masa da wahayi, akwai wani mutum yana can a cikin kabilan Murad, kuma sannan a cikin Qarn, kuma daga ƙasar Yaman, kuma shine khairu tabi'ina. Duk tabi'ai ba wanda ya fi shi alheri, sai da fi shi ilimi ko karatu ko shahara, amma ba alheri ba. Me yake da shi a duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu uku tak game da shi. Na ɗaya, kuturu ne ma. Na biyu, yana da mahaifiya da yake tsananin yi mata biyayya. Na uku, Allah ya bashi duk addu'ar da ya Allah zai karɓa. Sannan kuma ya samu wani matsayi da wani irin wato mai ake kiransa wata daraja da ya kai lau aqsama ala Allah la abarrahu. Ba fa rantsuwa da Allah ba, rantse ma Allah. Ya kalli wannan kofin, kun gan shi fari ne, ya ce wallahi kofin nan baki ne, sai kaga ya koma baki. Idan ya rantse ma Allah yayi kaza, to Allah ba zai kunyata shi ba, zai yi. Sai kawai abin ya koma baki don rantsuwarsa ta dace da abin da ya faɗa. Shine aqsama ala Allah, ba aqsama billah ba. Gane bambanci? Ka ce wallahi rantsuwa kenan da Allah, kuma ka rantsewa Allah zai yi kaza, kuma Allah yayi abin. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Kuma ya ce duk wanda ya gaya masa sahabbai fa, sahabbai sun fi shi fa, amma ya ce sahabbai wanda ya gamu da shi a cikin ku ya rami masa addu'a. Sai da na Umar ya riƙe wannan. Duk sanda mutanen Yaman suka zo, ko a lokacin aikin haji ko a lokacin da ake neman ma'aikata da za su yada musulunci, sai ya ce musu a cikin kuwa Uwaisul Qarni? Sha ba babu. Wa san labarinsa? Yayi ta tambaya har sai da Uwaisul Qarni ya zo. Yace kai ne Uwaisul Qarni? Yace eh. Da kuturu ne kai, ka roki Allah ya warkar da kuturtar, ya zama saura tambari ɗaya a jikinka. Tambarin kuturtar na nan, ita ta warke gaba ɗaya, amma ta bar shati kamar tambarin wato girman dirhami a jikinsa, ana ganin nan kuturu ne amma ga alama. Ya ce haka ne. Kana da mahaifiya da kake tsananin yi mata biyayya? Ya ce tabbas. Ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an gamu da kai, kai min addu'a. Umar sai na Umar ya ce ka roƙa min Allah ya yafe min. Umar fa, ba fa kai ba, ba ni ba fa, ba su ba, ba ku ba. Umar dan Khattab ya ce roƙa min Allah yi min gafara. Ya ce ya roƙa masa. Sai ya ce to yanzu daga nan ina za ka? Ya ce Kufa zan tafi. Sai ya ce to bari rubuta gwamnan Kufan sanar da shi za a yi babban bako a tare ka. Ya ce a don Allah ka a gaya wa kowa na shiga garin nan, kan ma kowa ya san ni, kan ma kowa ya san inda nake, ba na son kowa ya san inda nake. Daga nan ba wanda ya ƙara jin labarin Uwaisul Qarni har yau. Ya ɓace a cikin jama'a, la sahabbai wala tabi'ai. Idan aka tambayi Bukhari yake ma bai san shi ba. Shi ba hadisi ya rawaito ba, shi ba qira'a ya koyar ba, shi ba jihadi yayi ba, duk Badar da Uhud duk yaƙin nan ba a yi da shi ko ƙwaya ɗaya ba.
Bai ma taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun ce dalilin da yasa ya ƙi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi saboda yana da wannan kuturta, baya so ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Wasu ka ce a saboda hidimar da yake wa mahaifiyarsa. Sahabbai suka karantar da shi a can ƙauyensu, amma Allah ya bashi wannan daraja. To da haka shi yasa kakkare na mutum, baka sa abin da Allah ya masa ba, kaga ba shi da karatu ko bai da ilimi ko ka ce wannan a'a, akwai wata baiwa da Allah yake wa mutum wanda ba wanda yake gani. Kun dai ga wannan kissar Uwaisul Qarni ta isa darasi. Kuma ya ce shi baya son a san shi, baya son shahara, baya son kowa ya san shi. Inda mu ne aka ce za a rubuta wa gwamna cewa kai ne wane, za a tare ka, za a yi maka fito, za a yi maka jiniya, za a yi maka zanca, zai ƙwarai ku ai na cancanta. Amma shi ya ce baya son kowa ma, baya son a san ya shigo garin, kuma har ya shiga garin Kufa ya ɓace a cikin jama'a, ba wanda ya san daga nan me ya faru gare shi. Kuma ya shige cikin jama'ar da ba za su gane ma shi kansu waye ba, yana rayuwa yadda kowa ke rayuwarsa. Saboda haka wannan yana cikin abin da yasa ake yin sadaka ga kowa da kowa, domin baka san wanda zai karɓa ba, ko baka san abin da za ta ja maka ba. Sannan yake cewa sadaka tana buce zunubai kamar yadda ruwa yake buce wuta. Yadda za ka ɗebo ruwa ka zuba a cikin wuta, wutar ta mutu, to haka nan ka zuba sadaka take wawashe, take ƙone maka zunubi, ka dawo fes baka da wannan. Sannan kuma ya gaya mana cewa ka kiyaye kanka da wuta koda da tsagin dabino, wanda muka ce mafi karanci shine ka dinga yin sadaka koda da dabino ƙwaya uku ne da fiya wata guda ɗaya. Ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau bi shiqqi tamra. Kai ba ma shiqqi tamra ka baya ba, dabino uku ka bayar kullum, kaga ka ba da dabino 90 a Ramadana. Kana ba da fiya wata ƙwaya ɗaya, ka ba da fiya wata guda 30, wanda kuma aka zo ranar alkiyama ka shiga cikin afdalus sadaka saqayul ma'i. Sadaka da tafi kowace daraja shine ka ɗauki ruwan sha ka ba mutum a lokacin da yake jin kishirwa, da kuma ka ɗauki dabino ka bashi ko da tsagi ne. In Allah ya karɓi wannan abin sai zama dalilin ba za ka shiga wuta ba. Sannan kuma an gaya mana ranar alkiyama mutum zai tashi a ƙarƙashin inuwar sadakarsa. Sadakar da kake yi ɗin nan, to za ka tashi ƙarƙashin inuwar ta ranar alkiyama. Kun ga wannan ya nuna mana mahimmancin wato kula da waɗannan ayyuka na kirki da kuma wannan aiki na alheri, wanda wannan aya ita ce cikon ayoyin da suka yi magana akan wato ainihin infaki guda 14 da muka karanto su tun daga ta farko, masal lazina fiquna amalu fi sabila kama masali habbatin ambata sab'a sanabil, har zuwa nan ayoyi 14 ne. Duka bayani muke ta yi akan ciyarwa, wanda wannan aya ita ce ta ƙarshe a wannan jerin gwano, ita ce kuma aya ta 14 wacce ta tattare ga baki ɗaya bayanin ta dunkule su a cikin aya ɗaya. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, kaga an faɗi mai ciyarwar, an faɗi wanda za a ciyar, an faɗi abin da za a ciyar, an faɗi mutanen da za a ciyar, an faɗi halin da za a ciyar da na yanayin da za a ciyar. To mun samu rukunan ciyarwa guda nawa? Guda biyar. Na farko mai ciyarwar, almunfik, shi mai bayarwar. Sannan an faɗi almunfaq alaihi, wanda za a bashi. An faɗi almunfaq, abin da za a ciyar ɗin, abin da za a bayar ɗin. Sannan kuma an faɗi lokacin da za a bayar, kuma an faɗi a yanayin da za a bayar, kuma an faɗi yanayin mutanen da za a bawa. Wani zai zama a bayyane yake, kawai da ka gan shi ka ga mai buƙata ka bashi. Wani kuma wato abin da halinsa bai bayyana cewa mai buƙata ba ne shi, amma yana da buƙatar. Ka yi amfani da firasa da gogewa ka gano wannan yana da buƙata, ka taimaka masa, ka tallafa masa, ka bashi. Kuma sun kawo kissar mai gurasa biyu. Shi mai gurasa biyu mahaifinsa ne mai arziki, mai kuɗin gaske, ya yi arziki sosai, ya mutu ya bar wa ɗansa gado na dukiya mai yawa fa. Shi kuma ɗan sai ya ce neman ilimi zai shiga. Da haka sai ya amfani da dukiyar ya ta karatun hadisi, fiqihu, qur'ani, ya ta karatu har dukiyar ta ƙare wajen neman ilimi. Tunda dukiyar da ba a juya ta ana ta kashewa, komai yawan ta ai dole ta ƙare. Da dukiya ta ƙare sai kuma ya fahimci fa to fa yayi karatu tili amma ko babu kuɗi. Sai da aka wayi gari ya kasa riƙe iyalansa, sai ya ce ma iyalan zai sai da gidansa domin ya samu jarin da zai ci gaba da juya kuma ya ɗauki nauyinsu. Ga yunwa ana ji, ga tsabar karatu, amma shi karatu ba za a zuba shi a kwano a ci ba. Sai matarsa ta ba shawara, to ka tafi wajen masu sai da gidaje, ka je kasuwa, ka je kai musu tallan gidanka cewa za ka sai da gidan nan, mu samu mu siyar, in ya so mu samu abin da za mu ci kuma a yi jari. Ya tafi kasuwa ya samu mai siyan gidajen, ya ce masa to za a siya amma ka tsaya a duba tukunna. Ya ba shawarwarin da zai kafin a samu mai siyan gidan. Ya ce to ai shi yanzu haka gidansa yunwa ake, yanzu haka a gidansa akwai yunwa, da in ya koma gida yanzu ba a sai da gidan nan ba, ko bai samu rance ba, ko ya samu kuɗi ba, bai san halin da zai samu iyalansa ba.
Sai ce ba komai, ga gurasa ƙwaya biyu, aka sa mata ɗan abin da ɗan tunda gurasa tana buƙatar ɗan mahaɗi, aka ɗan sa mata ɗan zuma, aka ɗan sa mata ɗan abin da za a haɗa ta da shi. Ya ɗau gurasan nan guda biyu yana tafiya, yana ta sauri zai je ya kai ma iyalinsa gurasa guda biyu, sai ya tarar da wata mata da marayu a gefen titi. Ya riƙo gurasarsa, sai yara kawai suka ƙyallawa gurasan nan ido. Ashe yara yunwa suke ji, suka ƙyallawa gurasa ido. Ya ga idon yaran nan ya kafe akan gurasan nan, in ya kada ita su bita, in ya kada su bita. Sai ce kai, wannan yaran sun fi ni buƙata, sun fi iyalai na buƙata, domin ina ma da abin da zan siyar. Su kuwa watakila na wuce su na kai gurasan nan gida na ba su cikin wani yanayi. Kawai sai ya tsaya ya ba yaran gurasar. Yara suka ci suka yi ta farin ciki. Ya isa gida babu gurasa. Yana zuwa ƙofar gida sai ya tarar da wani ayari. Wato irin ka ce an ce ayari shine ka ga raƙuma ko alfadarai da kaya a kansu tili. Wani ɗan kasuwa ya zo yana tambaya, nan ne gidan Alhaji wane? Wato zamanin can kafin mahaifinsa ya rasu, ashe ya taɓa ba wannan mutumin kuɗi su yi ijara, su yi mudaraba, amma sai bayan shekara 30 za a raba ribar. Sai zo yana tambaya gidan, da Allah nan ne gidan wane? Aka ce nan ne. Ina yake? Aka ce ya rasu. Ya ce to ina magajinsa? Ya bani kuɗi mai mudaraba mu dinga yin kasuwanci muna raba ribar. To shine na zo masa da ribarsa ta tsawon shekara 30 tun da ya bani kuɗin, da raƙuman nan, da shanun nan, da dukiyar nan, da duka ɗin nan, duka nasa ne. Sai ce kai ne magajin mai gida? Ya ce to ga kayan, ga amanar mahaifinka na zo maka da ita. Ya bani kuɗi mu juya mu kasuwanci, shekara 30 muka yi da shi, sai bayan shekara 30 za a kawo riba abin da aka samu. To yau shekara 30 ta cika, shine na zo masa da abin da aka samu. Duk abin da ka gani a nan gaba ki ɗaya da abin da ke kansu gaba ɗaya na babanka ne, ribarsa ce. Shi can ya ba da gurasa biyu, ya zo ya ga halin da iyalinsa suke ciki, sai Allah ya musanya masa da Allah ya tankaɗo wancan mai haƙƙin babansa ya zo ya kawo masa. Shi yasa wata ran zaka yarda alheri a gaba, sai ka je a baya, sai ka je ka tsince shi a can gaba, Allah ya maka shi ninkin ba ninkin. Haka wannan aya, alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, billaili da daddare, wan nahari da rana, sirran a ɓoye, wa alaniyatan a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su ya tabbata a gurin Allah mahaliccinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su cikin abin da ya gabata, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya sa mu cikin masu aiki da wannan aya, Allah kuma ya sa mu samu alheri duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Mala, inda nake yin itikafi na kusa da gidana ne, banɗakan masallacin yakan cinkushe a wasu lokutan, ko zan iya shiga gidana don biyan bukatata? Idan ba nisa babu laifi ka shiga gidanka ka zaga, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yana itikafi. Nana Aisha ta ce ba abin da ke shigo da shi gida sai buƙata ta ɗan adam. Amma fa kuma ka san gidanka da matarka da 'ya'yanka da dukiyarka da wayarka da komai a ciki, dan me ba za ka yi banɗakin a waje ko ka gyara wanda yake cinkushewa ba? In dai za ka iya shiga ɗin ka fito ba tare da an zauna an yi hira an yi wata doguwar magana kuma an shiga wani abin da zai lalata itikafi ba. A kasa wata matan ma ta gane kana shigowa fa sai abubuwa su faru. To da aka kayi hankali da shiga gida kana itikafi. Kuma ban ɗaki zaka je kai wanka, wa zai dafa maka ruwan, wa zai cuɗa ka, wa zai ma kaza, kuma kana itikafi? Akwai shubha ko? Saboda haka ka nemi a gyara wannan. Dama mu shirin da muke na itikafi yanzu, in za a itikafi sai an kafa kwamiti guda uku. Kwamitin security wanda za su dinga kula da kayan jama'a lokacin da suke itikafi, da kwamitin tsafta wanda zai dinga kula da sharan masallaci, a ciki za a nannaɗa waɗanda za su dinga sharewa, da kuma kwamiti na uku wanda zai kula da lokacin da jama'a za su dinga bacci, da lokacin da za su yi sallah, da lokacin da za su yi sallah, da lokacin da za su yi. Maimakon a zauna ana ta hira, sai a ce to ƙarfe kaza zuwa kaza kowa ya ɗauko Ƙur'ani, ƙarfe kaza zuwa kaza a tada sallah, ƙarfe kaza zuwa kaza kowa ya je ya yi wanka, a tsara, a share banɗaki, a yi kaza, a yi kaza. To kagan kuna da wannan tsarin, wannan banɗakan da suka lalace, ku a cikin kwamitin da za ku shiga itikafin za ku iya gyara su. Sai ku karmi kulli ku ce wannan na yan itikafi ne, ku kulle wanda kuka gyara. Ya zama ku masu shiga itikafin wannan naku ne, kun gyara banɗakan, kun tsaftace su, ku ɗin da kuka zo itikafi kawai ku kulle su ku dinga amfani da su ku kaɗai. Tun da ba mutanen babban matsalar su shine ba sa son gyaran banɗaki. Ba sa son gyara ban. Duk da aka yi banɗaki komai kyansa, in ka je sati ba ka iya tsugunna ba. Mutum zai shiga fa ya san ana yi, ana pollution, ana wankewa, sai ya shiga ya tsuguna ya tashi kawai.
To wannan muguwar ƙazantar tamu ta rashin kula da banɗakai, in ma na gidan naka ne zai iya faruwa haka. Saboda haka ka kauce ma shubha shiga gida, ba dan bai halatta ba, saboda wataƙila zai iya jawo maka wata matsala itikafinka. Malam, mai tambaya yana cewa ya aikata wani alfasha ne kuma hankalinsa ya gagara kwanciya. To dama ya za ka yi alfasha kuma hankalinka ya kwanta? Kuma ya ce shi bai taɓa yi ba, shine yake tambaya kan yaya zai yi nadama da istighfari da Allah ya uda ila zambin fi mabaqiya alaihi min umrihi. Dama haka shedan, wato shi shedan abin da yake so, ka yi sabo ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, har ya salance a zuciyarka, baka jin zafi, baka jin ciwo, baka jin raɗaɗi, baka jin damuwa in kayi. Wani ma saboda ƙwarewa wajen saɓon har sai kaga cewa shi yake bada labarin yayi sabo. Wani ma har sai kaga saboda ƙwarewa wajen saɓon har ma yana wato jin daɗin yin saɓon, har ma yana tallata saɓon, har ma a kafa ƙungiyar yin saɓon. To kaga saɓo ya zauna kenan. Amma kai saɓo so ɗaya, zuciyarka ta dugunzuma, ka shiga damuwa, har yanzu kai na Allah ne, har yanzu Allah yana son ka, har yanzu Allah ya buɗe maka ƙofa, domin kaga hankalinka bai kwanta ba, baka ji daɗi ba, baka yi farin ciki ba, baka yi murna ba. To Allah yana son irin waɗannan da za su yi saɓo su tuna Allah. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. An ce saban da zai sa ka ka tuna Allah kai nadama yafi ibadar da za ta saka girman kai da jiji da kai. Wani zai tashi ya sallah, sai ya tashi yana takama, yana fankama, na kwana ina sallah, sai Allah ya bata sallah. Wani zai yi sabo ya zo ya ta kuka, ya ta kuka, wannan kukan sai ya jawo masa alherin da yafi wanda wancan mai ibadar da ya ta da girman kai da riya za ta jawo masa na bala'i. Ibnu Qayyim ya faɗi wannan a cikin littafinsa. Mala, a baya ban fahimce ka ba, hakan yasa na yi ta adawa da karantarwarka, amma yanzu na fahimce ka, shine nake roƙon don Allah ka yafe. Kaga na farko ban ma san kana yi ba. To saboda haka Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shi in ka fahimci aikin da kake ba ka waiwaya ma ka ga me mutane suke cewa. Kawai mu tafiya, mun gamsu da Allah, mun gamsu da musulunci, mun gamsu da Alqur'ani. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Mun yadda da musulunci gaskiya ne, mun yadda Alqur'ani gaskiya ne, mun yadda manzo Allah gaskiya ne. To wannan kawai mu tafiya kawai muke ta yi, ba ma waiwaye baya. Saboda haka muna fatan Allah ya yafe mana mu da kai baki ɗaya. Mace ɗaya ta musulunta yau, Deborah Daniel daga BCGA. Na kenan Ngwace BCJ. Sabon sunanta Ummul Khair Daniel, tana da shekara 20. Ummul Khair Daniel, muna miki congratulation da shigowa musulunci. Muna fata Allah ya tabbatar da ke. Mata da suke karantar da 'yan uwanmu mata da suke karɓa addinin musulunci, aiki ya same ku, ku ci gaba da karantar da 'yan uwanku Ummul Khair Daniel. Allah ya tabbatar da mu da ita a musulunci. Malam, jiya mun nemi addu'a kan yaron da aka sace, NDSS sun samo mana shi. To muna fata Allah ta'ala ya kiyaye gaba, kuma Allah ya saka wa jami'an DSS da suka binciko wannan yaron suka iya gano inda yake. Ku kuma Allah ya tsare gaba, Allah kuma ya kiyaye faruwan haka a nan gaba. Waɗanda ma duk suka ɓace ɗin, Allah ya bayyana su, kuma sun kamo waɗanda suka sace shi ɗin. Allah, muna miƙa godiyanmu gunka da al'umma baki ɗaya da aka yi ta mana addu'a. To Allah ya biya mu, Allah ya amsa mana. Ba ni da lafiya, Allah ya bani lafiya. To Allah ya baka lafiya, ya ba dukkan musulmi marasa lafiya lafiya. Zan yi jarabawan national exam, to Allah ya bada sa'a. Ina neman aure, Allah ya bani dacewa. Allah ya baka dacewa mai neman aure, ke ce ko kai ne, to Allah ya baku tagari. Da sauran bukatu na jama'a duka, muna tawassali da sunayen Allah masu girma da siffofinsa maɗaukaka da duk abin da ake roƙon Allah da shi ya amsa. Allah, muna roƙon ka biya wa dukkan mai buƙata ta alheri bukatarsa, duk mai damuwa Allah ka yaye masa. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abada ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nar masirana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.